Assalamu alaikum al'umma, barkanmu da rana, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya zama gata, Allah ya mana sutura, Allah ya rufa mana asiri. Gani a kan bypass da ke komawa BUK New Site domin haska muku wasu gidaje guda biyu da ke kusa da titi suka mori location, kuma kun ga yanayin layin. Kun gani. Nan Ring Road ne, kun ga maƙotan gidan. Waɗannan maƙota ne. Daga unguwa ce da take da security da kuma daɗin zama, alhamdulillahi. Waɗannan su ne gidajen. Kun gani. Kun gani. Fuskarsa ta nan ɓarin. Yawwa. Za mu shiga cikin ɗaya ku gani, duk da akwai ragowar kaya na aiki da suka rage ba a kwashe ba. Su ma in Allah ya yarda cikin kwana 2, 3 za a kwashe, a wanke, a share gidan. Yawwa, in Allah ya yarda. Kun ga driving ɗina. Nan public toilet ne na tsakar gida. Yawwa. Akwai tarazo da za a zo a ƙarasa. Shi ne abin da ya rage a gidan. Sai shara da za a yi in sha Allahu. Da kuma wannan kayan duk za a kwakkwashe su in Allah ya yarda. Da fittings na kayan wuta da banɗaki da za a sa. Kun ga yanayin banɗakin. Kun ga falon. Kun ga falo a wadace, masha Allahu. Nan bedroom ne. Nan ventilation ne. Kun ga nan ma wani ɗakin ne. Masha Allahu, ga ɗakuna nan a wadace.